الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور، لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونبئهم عن ضيف إبراهيم. إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما. قال إنا منكم وجلون. قالوا لا توجل، إنا نبشرك بغلام عليم. قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون؟ قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين. قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون. قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين. فلما جاء آل لوط المرسلين قال إنكم قوم منكرون.
حسبك. الحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
A yau muna ranar Talata, watan Ramadan yana da kwana 14, kuma yau muna a 1447 hijiriya, kuma yau muna 3 ga watan 3 shekara ta 2026 miladiya. Allah maɗaukacin sarki ya haɗa mu a wannan waje mai albarka, unguwar Rogo Roundabout, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma, gabatar da majalisinmu na 13. Muna cikin Suratu Alhijir. Yau za mu tashi aya ta 51 bayan kammala aya ta 50 a jiya. Saboda ka Alaramma zai karanto mana, amma ka faro daga nabbi ibadi din aya ta 50.
نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. ونبئهم عن ضيف إبراهيم.
إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون. قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم. قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون؟ قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين. قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون.
Hasbuka, barakallahu fik. To Allah madaukakin sarki ya ce nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim wa nabbihum an dhayfi Ibrahim. Ka bawa bayina labari cewa ina da yawan gafara, ina da yawan tausayi da jin kai, amma kuma azaba ta azaba ce wacce take mai raɗaɗi, domin su zauna a cikin tsoro na da kuma kwaɗayin samun abin da yake wajena. Sai mutum ya haɗa tsoron Allah da kwaɗayin samun abin da yake wajen Allah, sannan al'amuransa za su daidaita. Ko musamman an yi maganar wuta da aljanna, ‘yan wuta da ‘yan aljanna, gafara da ramar Allah suke sa mutum ya shiga aljanna. Sannan fushin Allah da kuma adalci na Ubangiji ga waɗanda suka sa'a masa shi ke sa su shiga wuta. Kuma yadda yake da sifa ta gafartawa, haka kuma yake da sifa ta kamawa. Idan muka lura, za mu ga cewa girman Allah yana ƙara bayyana ƙarar idan ka ga yadda Allah yake gafarta wa waɗanda suka yi masa laifi, kamar yadda girmansa da tsoronsa yakan ƙara bunƙasa a cikin zuci idan ka ga yadda waɗanda suka takali Ubangiji, suka karya dokokinsa, ya azabtar da su. A duk wani laifi da ka san ana saba wa Allah da shi, in an tuba kuma Allah yana karɓar tuban, yana gafartawa. Saboda ya ce anni anal ghafurur rahim, a gaya mana cewa shi mai yawan gafara ne, mai rahama. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari daga Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Umar ɗan Khattab yake cewa wata rana wani mutum ana kiransa Abdullah, ana masa laƙabi da Alhimar, ya je ya sha giya a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai maza Allah ce a kama shi a yi masa bulala. Aka yi kansa, aka kama shi, an tafi da shi ana yi masa haddi. Sai wanda daga cikin sahabbai ya ce la'anaka Allah, kai dai wani, Allah ya la'ane ka, Allah ya tsine maka, laqala ma ta'tina wa anta sakran, da yawa kana zuwa ana kawo mana kai a maye, ka sha ka bugu, muka san giyan nan haramun ce. Sai wa zala sama da ya ji sai ta la tal'anu, kakka kakka la'ane shi, kakka tsine masa, fa inni ma a'lamuhu illa wa huwa yuhibbu Allah wa rasulahu, domin iya sani na da shi, na san yana son Allah kuma yana son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abinda yasa, saboda zai iya yi wa ya tuba daga wannan laifin, wancan kuma soyayyar da yake wa Allah da manzansa su zama sanadiyar samun rahamar Allah subhanahu wataala gare shi. Ka ƙarshen laifi dai shan giya, kamar yadda manzo Allah yake cewa ittaqul khamra ko ijtanibul khamra fa innaha ummul khaba'ith ko fa innaha ra'su kulli khati'a. Duka ruwayoyi sun zo da wannan. Ku guji giya domin ita ce uwar laifuffuka gaba ɗaya, ita ce kan gaba a dukkan laifukan da aka saba wa Allah subhanahu wata'ala. Sannan kuma ku duba ku ga irin girman zina, amma mutum zai zina kuma ya nemi Allah ya gafarta masa, kuma Allah ya gafarta masa. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara yadda a gare shi, yake cewa wata rana wani ya garzayo wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, ina so a agaje ni, na halaka, na fada cikin halaka, na samu matsala. Ce na gamu da wata mata a wani saƙo na killace ta, duk abin da namiji yake wa mace sai da na mata, ce kawai abin da ya rage ban shige ta ba. Sai maza Allah sallama ya yi masa shiru, bai ce masa komai ba. Wannan bawa Allah sai ya shiga damuwa. Sai sahabbai kuma suka shiga tattauna, suna kai, wannan mutumi bai kyauta wa kansa ba, ya za a yi kuskure babba haka kuma izo ya tona kansa asiri? Wasu na ai manzo Allah sama ai kaza. Sai da aka yi sallar la'asar aka gama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina wannan wanda ya magana a jiya? Sai ya ce, gani ya Rasulullah, wanda ya magana ɗazu da kai muka yi sallah. Ya ce, to Allah ya gafarta mu. Sai maza Allah ya karanta faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa aqimis salata tarafayn nahari wa zulfan min al-layl.
وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل، إن الحسنات يذهبن السيئات، ذلك ذكرى للذاكرين.
Allah ya ce wa aqimis salata tarafayn nahari, kuma ka tsayar da sallah a lokuta guda biyu na yini, ma'ana kai sallar azahar da la'asar ko asuba da azahar da la'asar, wa zulafan min al-layl, da kuma sanda dare yayi. Innal hasanati yuzhibna sayyi'at. Wannan sallolin da kake yi na farilla ai kyakkyawan aiki ne, hasanat ne. To kuma kyawawan ayyuka suna tafiyar da ladan kyawawan ayyuka yana wanke munanan ayyuka da kai. Kaga a nan Allah madaukakin sarki ya nuna cewa an gafarta. Sai wani sahabi ya ce, ya Rasulullah, wannan shi kadai aka yi wa ko kuma kowa da kowa? Manzo Allah ya ce kowa da kowa. Saboda haka Allah yana yawan gafara. Kai inda za ka yi ta jin yadda Allah yake gafarta bayansa, sai ka ga kaman ba wani laifi da Allah yake azabtar da kansa. Ya ce wa inni laghaffarun amma liman taba.
وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى.
Kawai abin da ake so ka yi aiki na gari, ka tuba ka yi aiki na gari, shine in anni anal ghafurur rahim. To amma fa shi zunubi yana da shu'unci, domin duk wanda kaga Allah ya azabtar da laifi ya azabtar da shi. Akwai wanda laifi ɗaya ne yake janyo masa fushin da azaba. Kuma sharrin laifi shine yana gadarwa da mutum wani laifi, kamar yadda Ibn al-Qayyim, Allah ya ji kansa rahama, a cikin Adda'u wad Dawa, al-Jawab kafi liman sa'ala 'an ad-da'i wad dawa, ko kuma kamar yadda aka saba da sunansa, liman sa'ala 'an as-su'al ash-shafi, al-jawab al-kafi liman sa'ala an ad-dawa ash-shafi. To yake cewa ka duba ka gani menene yasa sai da Allah ya ɗauki alƙaryar mutanen Annabi Lutu ya yi sama da su har sai da mala'iku suka fara jiyo haushin karnukansu, sannan ya juya alƙaryar tasu ya faɗo da su, in ba don sun saba wa Ubangiji ba. Shi saƙo a wajen Allah kowanne Allah baya so. Kamar yadda Bahaushe yake cewa ne, ba nagari a kashi. Da aka ba wani saƙo da za a ce wai ai wannan shi ba matsala. Shi yasa wata mata ta ɗaure kyanwa mage, bata sake ta ta je ta nemi abinci da kanta ba, kuma ita bata bata abinci ba. Kaga a haka a zahiri mu a irin ma'aunin mu sai kamar ba wani abu ne mai yawa ba, wataƙila damunta ta yi, wataƙila wani abu ta yi mata. To amma dai Allah ya shigar da ita wuta saboda wannan. Da haka Allah yakan shigar da mutum wuta da aiki ɗaya. An shigar da mutum wuta saboda kuda da ya bayar da shi ƙurbanan zuwa ga gunki. Ana iya shigar da mutum wuta akan wata kalma da ifirta. Akan shigar da mutum wuta akan aiki ɗaya da in Allah baya son aikin, kuma in bai haɗu da rahama da gafara ta Ubangiji ba. Don haka wannan ayar tana cikin ɗin mutane, cikin menene ake da cikin and balancing, wato ana zaburar da kai amma ana cewa ka bi a hankali, ka yi taka tsantsan. Allah ba abun wasa ba ne. Amma in kana jin kuma yadda Allah yake gafarta wa masu laifi, yake yafe musu, yake kau da kai, yake ƙyale su, sai ka gane cewa to lallai ba wani laifi da za ka yi wanda Ubangiji subhanahu wataala ba zai ba. Wa man alladhi arju wa ahtifu bismihi in kana judika an faqirika yumna'u, hasha li fadlika an tuqannita asiyan. Ka fi ƙarfin wai mutum, Ubangiji, ka fi ƙarfin mai saƙo ya zo wai ka ce ba za ka karɓe shi ba. Allah ne kaɗai yake farin ciki da mai saƙo in ya taho ya nemi a gafarta masa. To da ka sai mu hanzarta mu garzaya mu tuba. To bayan Allah maɗaukacin sarki ya tabbatar mana da al'amuran annabtar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta hanyar tarwatsa abin da gumaka suke yi, an kawo abin da Allah yake, an nuna ba za su iya ba, an tabbatar da kuma tauhidi wajen tabbatar da cewa alkiyama za ta tsaya, ga yadda alkiyama za ta yi da sauransu. To Ubangiji subhanahu wataala nan sai ya juya kuma zai ba mu labari na kissar wasu daga cikin bayansa. A ciki akwai waɗanda suka yi masa, suka bauta masa da tsantsan tauhidi suka tsira, kamar Annabi Ibrahim alaihi salam da Annabi Lutu alaihi salam da Annabi Shu'aibu alaihi salam, idan shine annabin da aka tura Ashabul Aika. Idan kuma Ashabul Aika ɗin daban da Madiyana, to sannan da su ma mutanen Madiyana, da Annabi Salihu mutanen Alhijar, da kuma mutanen su yadda suka bijire wa waɗannan annabawa. To sai Allah ya fara yake cewa wa nabbi'uhum an dayfi Ibrahim, kuma ka ba su labari game da kissar bakin Annabi Ibrahim alaihi salam. To kamar yadda muka faɗa, Annabi Ibrahim alaihi salam bayan ya taso daga Iraki ya zama yana nan tsakanin Bilad Sham da kuma inda iyalansa suke wa'yancan a Makka. Yana kaiwa yana komowa, yana zuwa ya duba iyalansa ya dawo. To kuma Annabi Ibrahim annabi ne kuma manzo ne, an saukar masa da littattafai. Ba mu san dai littafin ba, Allah dai ya ce su bi Ibrahim wa Musa, ba mu san sunan littafin ba. Kuma yana kiran mutane zuwa ga addinin Allah, yana da shari'a tasa ta wannan addinin nasa, kuma addinin sunansa Musulunci, kamar yadda ayar suratul Hajji ta tabbatar ƙarshen suratul Hajji. Can kuma Annabi Lut alaihi salam, shi kuma Ubangiji subhanahu wataala ya tura shi zuwa ga mutanensa, a mutanen Saddum da Amura, wanda ake cewa Sodom and Gomorrah, wanda suke tsakanin Jordan da Philistine a yanzu. In za mu zo wajen insha Allah sai mu ɗan ƙara bayani. To Annabi Ibrahim wataran sai ya baki, kuma dama Annabi Ibrahim karimi ne mai karrama baki. To wannan kissan bakin Annabi Ibrahim, Allah ya ba mu labarin ta a cikin suratu Hud, sannan Allah ya ba da labarin ta a nan cikin suratu Al-Hijr, Allah ya ba da labarin ta a cikin suratu Zariyat, Allah ya ba da labarin ta a cikin Al-Ankabut. Wayannan surorin su ne abras surorin da labarin Annabi Ibrahim da bakinsa ya zo. Su wayannan bakin mala'iku ne Allah ya aiko su, amma ba a faɗi ko wane da wane da wane ne a cikin mala'ikun ba. Mala'iku ne Allah ya aiko su domin su je su ceci Annabi Lutu alaihi salam daga sharrin mutanensa, su halakar da mutanen, su tseratar da Annabi Lut da ahalinsa waɗanda suka yi imani da shi. To da suka tashi sai suka biyo ta gidan Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah madaukakin sarki a nan ya ce wa nabbi'uhum an dhayfi Ibrahim iz dakhalu alaihi, ka ba su labarin bakin Annabi Ibrahim alaihi salam lokacin da suka shiga wajen Annabi Ibrahim. Faƙalu salama, sai suka ce masa, suka gaishe shi, aminci ya tabbata a gare ko gaisuwar mu gaisuwa ce wacce ta sifantu da aminci da roƙon Allah maɗaukacin sarki ya amintar da kai. To anan haka Allah maɗaukacin sarki ya faɗa. Amma a can cikin suratu Hud Allah ya ce wa laqad ja'at rusuluna Ibrahim.
جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ.
To anan.
Suna zuwa suka yi masa gaisuwa, shi ma ya mayar musu. Ƙalu salama, ƙala salam. Wannan kuma ƙalu salama, ƙala salam. Wa nabbihum an dhayfi Ibrahim iz dakhalu alayhi fa qalu salama. Iya haka ta inda zaka ƙara tabbatar da cewa Alƙur'ani zancen Allah ne, kuma an naƙalto mana shi da riwaya, an naƙalto mana shi da riwaya. Baka isa ka karanta shi yadda ka ga dama ba, sai yadda aka. Amma a ƙira'a fa, a cikin Suratu Hud sai ka ce faƙalu silm, ƙala silmun. Haka a cikin Suratu Az-Zariyat ita ma silmun, ƙala silmun. Shi yasa Imam Shatibi, Allah ya kansa ma, da yake a farshin Suratu Hud ya ce huna qala silmun. Huna, a cikin wannan surar, kakka tafi Suratul Hijr, qala silmun, abin da yake karantawa shine silmun. Suwaye? Shine Kisa'i da Hamza ko? Huna qala silmun kasruhu wa sukunuhu wa qasrin. Kai wasilun ɗin kisra, kuma kai wa lamun ɗin ɗauri, kuma kakka ce sala, sai ka ce silmun wa qasrin, sai kai kasr ba madda ba. Anan wa fawqa turi, da surar nan da daga wa daga ita sai wa turi, ta sama da wa turi, ita ce me? Wa zariyati ko? Huna qala silmun kasruhu wa sukunuhu wa qasrin wa fawqa turi sha'a tanazzula. Sha'a din shine Kisa'i da Hamza mai shinun da kuma ta'un. To a nan nan inda da ka ake karantawa, to da nan ma in ka ga dama sai ka ce iz dakhalu alaihi qalu silma. Wayancan ya halatta ka faɗa, amma nan ba za ka faɗa ba, saboda shi kuma baya cikin yadda aka ji manzo Allah sama ya karanta sama da karatu ɗaya. Kaga wannan ya nuna maka kenan hatta Qur'anin ta hanyar riwaya ya zo mana, riwaya ingantacciya. Da aka ka ce ba za ka wai ba za ka rayu da Qur'ani zalla ba sunna, to Qur'ani ma ba zai karantu ba, Qur'anin ma ba zai karantu ba. Ana yawan cin karo da irin wayannan. Muna fatan Allah da za a samu wasu kwararru a ɓangaren qira'at su fitar mana da irin wayannan aujuh din. Kamar yanzu ar-riyah, jiya mun karanta wa arsalna riyaha lawaqiha, Hamza da Khalaf wa arsalna riha lawaqiha da ta cikin Suratul A'raf, da wacce muka karanta ta cikin suratu abin nan, wannan wa arsalna riyaha lawaqiha ta cikin Suratul Hijr, da wannan yusilur riyaha bushran, riha bushran, riyaha da riha. Amma kuma akwai waccan ta ƙasa, ita kuma babu option na kace riyaha ko ri, da ƙira'a ɗaya za ka karanta. Kaga wannan ya nuna ita kan ci kansa karatun sai an bi ta riwaya a jiya ya manzon Allah ya karanta. Matanin Qur'anin ma ba zai karanta haka ba, dole sai an bi ta ilimi. Kuma abin da yasa za ku ga manyan malaman irin su Malam Kabiru Gombe da sauransu da suke mayar da martani ga wayancan 'yan tatsinan ba su cika ambata wannan ba. Dalili ba saboda ana so a jefi tsuntsaye da yawa ne da dutse ɗaya. Ana so awamun nas waɗanda ba su yi zurfi a ilimi ba su gane. Sannan su ma a cikinsu akwai waɗanda watakila yaudarar su aka yi suka shiga. In aka tsawaita matsalolin na ilimi ba lalle ne su iya ganewa ba. Sannan abu na uku, su kansun da suke da awar tsinancin, idan da za a shiga matsalar a buɗe musu ƙofa ta technical da scientific analysis domin ƙaryata irin abin da suka yi imani da shi ɗin, watakila sai kansu ya nauyi masu kasa. Shi sa malaman sun san duk da waɗannan kuma duk sun iya, sai su ajiye shi su gefe guda. Amma muna kira zuwa ga mutakassisun, musamman wanda suka da takassus a qira'at, su yi mana jam'in a farsh ko huruf wayanda ga sunan sun zo sama da su ɗaya a Alƙur'ani, kuma a waje kaza da waje kaza an kira'a sama da ɗaya a kansu, amma a waje kaza ya kira'a ɗaya ce a kai, kamar salama ɗin nan ta Suratul Hud Da ta suratu al-Zariyat, duka can suna da ƙira'a guda biyu, amma kuma a nan ƙira'a ɗaya ce, qalu salam. To suka gaishe da Annabi Ibrahim can, fama labitha an ja'a bi ijlin hanif. To shikenan, Annabi Ibrahim bai zauna ba, ganin baƙi ne kawai sai ya tafi ya zo musu da ijilin, wato wani maraƙi hanif wanda aka tanana shi, aka kawo shi a yanayi na tanari, ko kuma akwai wani suna da kuke faɗa, ya kuke faɗa aka gashe ragon nan? Tare. To irin wannan shine hanif, tare ko wasu suna cewa tanari. Eh, a Hausa ce ita ba, mu a zaure ma a haka muka santa, amma ai akwai ta a cikin makama ta ɗaya Alhulwaniya. Sai ce abin nan, sai da ya shiga ɗakin sai ya tarar da shi abin nan, wa ma'ahu jadhin hani wa khabiyati nabith. Yace udunu fa kul, ya ce ya hadha a yakunu wa dhaka khabaruka wa hadha makhbaruka. To sai ya saku waƙa: labistu al-khabisata abghi al-khabisa wa anshaftu shisiya fi kulli shisa, zuwa ƙarshe. Ƙarshe ce wa in shi ta udunu fa kul, ay udunu fa kul, wa in shi ta fa qum wa kul. To nan hadith din sai a fasara shi da tanari, nan kuma ana cewa tare ne. Akwai ɗan irin wannan bambancin a Hausa. Kamar yanzu nan ku in mutum ya zauna ya tankwashe kafarsa sai a ce ta matela. A can wani yanki na Nijar kuma ya ce tematal. Tematal ne yadda kai dariyar nan, kuma in suka ji ku haka za su yi dariya. Mu kuma can a yankin ba ma tematal in ba ta matela, sai dai kawai ce an tankwashe kafa. Alhamdulillah, wannan a cikin yare ma akwai sanin girman Ubangiji subhanahu wata'ala, kuma mai ta fahimtar junan mu a haka. To wannan tanari ko ku ce tare ni, na taɓa ganin shi a rubuce na karanta aka min dariya, saboda ni da ta ne tare ni, kamar na taho ɗin nan ce tare ni, ashe shi yasa yanzu ban faɗa ba ji ya ake articulating, dan kada in je in faɗa ya zama na yi ba daidai ba. To shine abin da Annabi Ibrahim ya zo musu da shi. A idan ka koma ta cikin suratu Az-Zariyat, hal ataka hadithu dhayf Ibrahim al-mukramin?
هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين؟ إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما، قال إنكم قوم منكرون.
Faraga ila ahli.
فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين.
A wannan sai aka ƙara faraga ila ahlihi. Ar-rawagan, raga ya rugu rawaganan, shine irin tafiyar da dila yake in zai sha ruwa. Dila ko yanyawa in za ta sha ruwa, koyaushe suna tunanin kamar in suka bada, in suka sa gaban su inda ruwa yake, to wani abin zai zo ya tunkuɗa su ko ya kama musu yaya. To sai su juya suna tafa da baya, amma suna tafa da suna yin baya, amma suna kallo bayan su. Ma'ana tafiya ce ta dabara ta yadda ba za ka gane ina ya nufa ba. To shine in an ce raga ya rugu rawaganan, shine mutum ya ɗan sace jikinsa ta inda ba za ma ka fahimci cewa ya je wata larura ko wani uzuri. Yuhdika min tarafin lisani halawatan wa yarugu anka kama yarugu tha'lab, shine rawaghanu tha'lab. To shi ma a nan inda ya ce musu bari in kawo muku abinci, za ce a a a da Allah ya haƙuri, ya haƙuri, saboda dama ai haka ake yi ko gashi dai kana so shi ma watakila dai ɗan nauyi ne haka, to amma dai mujamala ce. Shine mu hadda a wani salo na azanci ake cewa wani yare na mata sai a ce ai wance ta riga wance gidan ashe. An gane abin da ke nufi da ta riga ta gidan ashe ko? Idan ta zo ta ce to bari mu gani ko akwai wani abu a kawo miki, ce a'a da Allah ki bar shi. Ta ce ke da Allah ba komai, a'a. Ta ce to ashe, wacce ta ce ashe din, to abin ya koma kanta. Sai a ce to ta riga ta gidan ashe kenan.
Zali za ta wace, to bari mu ɗan kawo miki kuɗin mota. Ta ce a'a, da Allah ke kuma dai da ɗawainiya haka, da Allah kakki matsa. Ta ce a'a, ba komai, meye? Ta ce ashe to shikenan, an gode, sai ta jira a ƙari. Idan kuma ita ce ta ce a da Allah kada a ɗora muku nauyi, ko ta ce ashe to shikenan, ki gaida gida, ta ce ta riga da gidan, ashe kenan. To amma karimi in yana so sai ya saci idanka, shine abin da Bature yake cewa ai surprising ɗinka. To Annabi Ibrahim, Ibn Qayyim ya fitar da fa'idoji kusan guda nawa akan ƙa'idoji na saukan baƙi a cikin kisar Annabi Ibrahim. To faraga ila ahli, sai dan sace jiki ya koma cikin gida. Faja'a bi ijlin samin. Kaga a nan a cikin azariyat sai aka ce samin, wato ƙosashe. Da aka tashi yanka maraƙin ma ba a samu wanda yake kyamusashe ba, irin na tashi kafiya na ce nan ba irin sa aka ba, sai aka je aka samu ba kafi zuru ba, sai aka samu wanda yake ƙosashe, samin ai kafirul laham waddasam, wanda yake da nama da maiko da yawa. Sai zo ya aje musu shi. Faraga ila ahli faja'a bi ijlin samin faqarrabahu ilayhim.
فقربه إليهم قال ألا تأكلون.
To faqarrabahu ilayhim, sai ya kai musu, ya kusanto da shi zuwa gare su. To da alama ya dan ba su wuri, domin yana daga cikin karamci na bakunta, in bako ya zo ka ajiye masa abubuwa, to sai ka dan ba shi dama domin ya zaɓi abin da yake so ya ci. To amma kuma idan wasu kuma a al'adarsu sai su zauna su ci tare da kai. Ya sa mai makama da ya ga ana shirin dawo kawo abinci, kuma ya tabbatar da cewa in an kaɗin su ɗin tare za su zauna a ci, sai ya shirya musu makirci, ya ce to kun ga dai ba na so in ɗora muku nauyi, in ce innaka ji'ta ba'da al-isha'i wa lam yabqa illa fadlatul asha'i, illa fadlatul asha'i, fadlatul asha'i. Duk bayan an gama da sai ta yi wa ma qila fil mathal alladhi sara sa'iruhu sharru al-isha'i sawafiruhu illa li yuta'ajjala bit ta'ashi wa yutajannaba aklu al-layl alladhi yu'shi. Yace kun ga tuntun dama akwai karin magana da ya riga ya kara da duniya akan cewa a khairul isha'i ko al'asha'i, abincin dare da ya fi dacewa a ce mutum ya ci shine sawafiru, wanda aka yi shi da almuru tun magariba. Kun ga kuma yanzu dare ya ɗan ja, da aka ku yanzu ba sai kun kallafa wa kanku ku ci abinci tare da wala ta tajashabu li ajali akalan, kamar yadda ya faɗa a baya. Yace saboda shi abinci kun ga mafi alkhairinsa shine wanda aka ci shi da wuri. Ba a faɗi wannan magana ba illa li yuta'ajjala bit ta'ashi ko li yu'ajjala bit ta'ashi, dan a gaggauta cin abincin dare, dan a guji cin abinci ba ƙarshe ƙarshen dare wanda zai iya sa maka matsala a ido. Duk dai da ya ga musu wa'azi suka ce to ya kamata mu zara hannun mu dan bashi waje ya ci shi kaɗai. Da ya ga sun isa tafi su bashi waje kenan. To a cikin karamci la Allah ya dan ba su dama ne, da ya zo kuma falamma ra'a aydiyahum sai
فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط.
To kun ga falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilayhi, lokacin da ya dawo sai itar da aydiyahum la tasilu ilayhi, hannun nasu ma gaba ɗaya ba su sa shi akan wannan tare ni ko wannan tanarin ko wannan tare wannan tare din wannan gasasshen nama gaba ɗaya tare ni ko ba su sa ma shi hannunsa akan wannan tare ni ba, wannan gasasshen nama. La tasilu ilayhi, alhaqu damirun ne yana koma zuwa ga wancan gasasshen nama. Mu ce to gasasshen nama na huta, dan gane ya gane, dan Togo ya gane, dan Kano, dan ɗan Zaria ma za su iya gane haka. To saboda haka la tasilu ilaihi, gaba ɗaya ba su sa hannu akan naman ba. Na kirahum, ma ma'ana na kirahum, gaba ɗaya sai kasa gane kansu. Min ƙauluka kaza na kira bi ma'ana la a'rifu, kamar da mai makama a muqaddima zan ke cewa wakilahuma nakiratun la tata'arraf.
Wa majhulun la yu'raf. Nakira shine abin da baka sani. Eh, to wasu sun ce nakirahum sai gaba ɗaya kyamaci abin da suka yi. To na yafi kama da ankarahum ko ankara alaihim, amma duka kuma zai iya ɗaukar ma'ana. Nakirahum sai ya ji gaba ɗaya biya haka, ai ba a saba a kawo maka abinci kuma ka kasa yin karamci ka ci abincin. Wa aujasa minhum khifa, to tsoro ya zo masa akan cewa waɗannan mutanen fa anya mutane ne haka ne ga magarin mutane. To aujasa sai ya ɓoye khifatan, tsoro, minhum da ya ji nasu, bai bayyanar da tsoron ba, sai bar shi a ransa gudun dai kada ya nuna musu. Amma a wata aya sai ce qala innakum qaumun munkarun, gaskiya ku mutane ne da na kasa gane yanayin munkaruna, ya za ku zo a baku abinci kuma ku ki ci? To a wannan ayoyin da muke karanta a nan, Ubangiji subhanahu wataala sai ya ce qala inna minkum wajiluna, to gaskiya fa mu muna tsoron ku, ku yi haƙuri, ba zan koye muku ba, na ɗan tsorata saboda kun zo a cikin yanayi na bakunta, an ba ku abinci kuma kun ƙi karɓar abincin nan, don haka gaskiya muna jin tsoron ku. Qalu, sai suka ce masa la tawjal, kakka ji tsoron komai, inna nubashshiruka bi ghulamin alim, mu ɗin nan mun zo mai maka albashir cewa zaka samu ɗa, ɗan ma alim, masani, shine Annabi Ishaq alaihi salam. A cikin ayat suratu Hud, Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa qalu la takhaf inna ursilna ila qaumi Lut wa imra'atuhu qa'ima.
وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب.
A lokacin matarsa tana nan a tsaye, saboda watakila ko ya ce mata ga baki sun zo, ko ta zo a al'adarsa mace takan zo ta gaida baki, ko kuma dai ta ji suna sa'in sa, sai karab a kunnanta ta ji an yi magana cewa za a halakar da mutanen Annabi Lut. To kuma ta san Annabi Lut dan uwan mijinta ne, da mijinta da Annabi Lutu kakansu ɗaya, kuma tare suka taho tun daga ardu Kan'an, suka rabu, Annabi Lutu ya can inda ya yi, su kuma suka ƙara so nan, kuma sun san labarin cewa Annabi Lutu ya je ya gamu da wasu miyagun mutane tun da shekara shekara ba kwana ba, an kwana biyu, su ma abin yana damun su. To lokacin da aka zo ana faɗa cewa za a halakar da mutanen Annabi Lut, fa dhahikat, sai ta yi dariya, ma'ana ta ji daɗi kenan, alhamdulillah, dama abin da muke so kenan, sun ce mun an aiko mu ne zuwa ga mutanen Annabi Lut, za mu halakar da su, sai ta yi dariya. A wata aya kuma fasakkat wajhaha ko fa dhahikat fa basharnaha bi Ishaq, sai muka ce to ke ma albishirin ki zaki haihu, dan ma za a samu suna Ishaq, wa min wara Ishaq Yaqub. To bayan kin haifi Ishaq ma zaki zo ki ƙara haifar Yaquba. Me ta ce? Qalat ya wailata.
قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب.
Qalu ata'jabina.
قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد.
Sai ta ce yanzu haihuwa zan yi, gashi na tsufa. An ce a lokacin ta kai shekara 86, shi kuma Annabi Ibrahim ya kai shekara 100, wanda hatta a al'adarsa a lokacin ba a cika haihuwa ba. A irin wannan yanayin mace ta kai gejin da ba za ta haihu ba. Ta ce sai in haihu ga ni tsofai tsofai da ni, wa hadha ba'li shaykha, ga mijina shi ma ya tsufa, lalle wannan abun mamaki.
Sai suka ce, ke yanzu mamaki kike to akan al'amarin Ubangiji? To rahamar Allah da albarkarsa ta tabbata a gare ku, ya ku matan iyalin Annabi Ibrahim, za ku haihu, innahu hamidun majid. Dama Annabi Ibrahim yana cikin tsoro ne, sai suka yi masa wannan bishara. Sai Allah ce, falamma zahaba an Ibrahim ar-raw.
فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط.
Falamma zahaba an Ibrahim ar-raw, lokacin da wannan razanin ya kuranye ya bar annabi.
البشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية. إن أهلها كانوا ظالمين.
Sai Ibrahim ya ce,
قال إن فيها لوطا. قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
Allah ya ce, walamma ja'at rusuluna Ibrahima bil bushra, lokacin da manzanninmu mala'iku suka zo wa Annabi Ibrahim da albishir din cewa zai haifi ɗa, qalu inna muhliku ahli hadhihi alqarya, suka ce to lalle mu fa bayan mun bar nan za mu je ne mu kashe mu halakar da mutanen wancan garin na Saddu. Inna ahlaha kanu zalimin, domin mutanen ciki azzalumai ne, sun yi shirka, sun saba wa Allah, sun cutar da annabin Allah. To bayan duka wannan abin ya faru, Annabi Ibrahim ya samu kansa, sai ta inna fiha luta, to za ku kashe garin gaba ɗaya, ai akwai Lutu yana ciki. To shine mujadala, ba wai sa'in sa suka yi wata mai tsayi ba. Sai suka ce nahnu a'lamu biman fiha, ai mun san akwai, mun san da ba ma Lutu ba, ai mun san akwai wasu ma a ciki bayan shi. Lanunajjiyannahu wa ahlihi, mun rantse alƙawar umarnin da Allah subhanahu wataala ya ba mu, za mu tserantar da shi da shi da mutanensa. Illa imra'atahu, sai iya matarsa, kanat min al-ghabirin, tana cikin al-ghabirin, ay al-zahibin al-haliki. Ita za a saka wata doka, ba za ta tsaya akan dokar ba, za ta karya dokar ta tafi, kuma in ta tafi za ta halaka. To a nan sai Allah ya ce, sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa suka ce inna nubashshiruka bi ghulamin alim, muna yi maka albishir da zaka samu ɗa wanda yake masani. A cikin suratul Safat ya ce wa basharnahu bi Ishaqa nabiyyan min as-salihin, muka yi masa albishir da Annabi Ishaqa wanda annabi ne kuma cikin nagartattun bayin Allah. Qala abashartumuni ala an masani al-kibar, yanzu kuma haka ne ala an masani al-kibar, tare da cewa yanzu tsufa ya taɓa ni. Alkibar tsufa kenan, masdaru kabira yakbaru alkibaru, amma takabbara ya takabbaru kibran takabburan, na girman kai ke. Wannan masdarinsa kabira, masdarin kabira ne, kabira bi kasril ba ala wazani fariha, mudari'insa yakbaru, amma kabura yakburu ala wazani nasura yansuru. To shi kuma wannan ba girman shekaru ba ne, girma ne na ma'ana, kamar yadda muka karanta a suratul Kahfi, kaburat kalimatan. Wannan ba girman shekaru ba ne, ba girman jiki ba ne, amma kabira yakbaru wannan girman shekaru ko kuma girman jiki. Wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru, har sai sun girma girma na jiki na shekaru kenan. Shi yasa aka ce lamma kuntu saghiran akulu kaza, falamma kabirtu, kaka ce falamma kaburtu. In ka ce kaburtu to kayi kara, sai a ce a wannan baka kware sosai. Majnun yake cewa ta'allaqtu Layla wa hiya dhatu dhu'abatin wa lam yabdu lil atrab min sadiha hajm صغيرين نرعى البهم يا ليت أننا إلى اليوم لم نكبر ولم تكبر البهم. Bai ce lam nakbur ba, amma nan yana cikin common mistakes.
Zaka ji hatta wanda suka kware ma a larabci ya shiga bakin zai ga mawaka ma wanda ya kamata a ce sun kiyaye, suna ashiyar fasih, amma kuma suna cakuɗa tsakanin kabira ya kaburu, kabira ya kabaru da kabura ya kaburu. To wannan ala an masani alkibaru, in ka ce alkibru to kuma ya koma girman kai ke. Shi yasa ake so ka karanta Qur'ani da tajawidi. Tajawidin shine kowace kalma ka bata harafinta daidai, wasalinta daidai, kuma ka furta ta irin yadda Larabawa suke furta ta, kuma ka yi mata irin karatun Qur'ani. Shi suka ce ita'u kulli harfin haqqahu wa mustahaqqahu. Misali, min al-mududi was sifati wa ghairi dhalika, kal izhari wal idgham wa ma ila dhalik. To ala an masaniyar kibar, gashi yanzu tsufa ya taba ni, ya kama ni. To fa bima tubashiru, menene albishir din da kuka ce za ku yi min? Qalu basharnaka bil haqqi, suka ce to albishir ne muka zo maka na gaskiya, magana ce ta gaskiya. Fala takun min alqanitina, karkaɗe bai tsammani wai dan ka girma ba za ka samu ɗa ba. Qala, sai ce to man yaqnatu min rahmati rabbi, waye ne yake yanke ƙauna da tsammani daga rahmar Ubangiji? Illa alqawm illa dhallun. To ai sai batattu su ne suke ɗebe tsammani daga rahmar Allah subhanahu wa ta'ala, amma rahmar Allah ya qaribun min al-musinin. Qala fa ma khatbukum ayyuhal mursalun.
قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعون.
Na'am, sai ce qala fa ma khatbukum, ya ce to me labarin ku ayyuhal mursaluna, ya ku wa'annan manzanni da aka aiko? Tunda ai ba su gaya masa sunan mu wane da wane da wane ba, kawai sun ce masa mu aiko ba kai. Sai cikin sauƙi ya sauƙaƙa kansa ya ce ku wa'anda aka aiko. Kuma wannan hanya ce ta fasaha da iya zance. Da iya tuna lokacin Allah ya jikan sarkin Kano Ado, Allah ya gafarta masa, Ado Bayero. A masallacin Juma'a na sarki, sai ana idan da sallar Juma'a, kafin a yi irin addu'o'in nan da ake a masallatan gargajiya, lokacin Kuliya, alkali Kuliya shine liman, sai wani mutum ya tashi sai ce to salamu alaikum jama'a, kun dai san manzo Allah saba yayi magana akan wani mahadi zai zo ko a ƙarshen zamani, to ni ne mahadin. Sai Hassan sarkin dogara ya biyo ya ce kai mahadi kaza kazan ka zauna. Ya tashi ya koma bakin ƙofa ya zauna, ya zama abin tausayi. Wato shi Hassan kawai tunda da ya ce shi mahadi ne, sai kira shi da iya sunan da ya kira kansa, ya ce kai mahadi. Aka ban sarki ya zo yake wannan magana. Shi Hassan ya san wani mahadi ina ruwansa daga gawa, mahadin sana a gaban. To ya ka ba wani zancen kai waye, kawai sai kira shi da sunan da ya kira kansa. Tunda yanzu iya sunan da ya ce shi mahadi ne, to an ji kai ba shi, to ko ba waye kai ko ba ka zauna. Fa ma khatbukum ayyuhal mursalun, to ku wai da kuka ce an aiko ku, sai kira shi da sunansu, me labarin ku, me yake tafa da ku? Qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin, suka ce to hakika mu an aiko mu ne zuwa ga mutane mujrimai.
Na karanta ba daidai ba.
To.
قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين.
Sai suka ce an aiko mu zuwa ga mutane waɗanda suke mujrimai, illa ala Lut.
إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين.
Allah ya ce illa ala Lutin, za mu halakar da su in banda iya waɗanda suka bi annabi Lutu da iyalinsa da waɗanda suka yi imani da su. Inna lamunajjuhum ajma'ina, gabaki ɗayansu waɗannan za mu tsiyartar da su, illa mar'atahu.
إلا امرأته قدرناها إنها لمن الغابرين.
To illa imra'atahu, sai matarsa kawai, qaddarna innaha lamin al-ghabirin, da muka kaddara cewa tana cikin waɗanda za su tafi su bar sahun da aka gaya musu, aka ce su tafi kar su waiwayo. Ita za ta waiwayo kuma za ta tafi cikin wayannan masu laifin, kuma za mu halakar da ita. Da haka lamin al-ghabirina ay lamin al-zahibina al-muhlakina, za mu halakar da ita. Haka a cikin suratul Safati Allah ce wa inna Lutan lamin al-mursalin.
وإن لوطا لمن المرسلين.
Na'am.
وإن لوطا لمن المرسلين.
إذ نجيناه وأهله أجمعين.
إذ نجيناه وأهله أجمعين.
إلا عجوزا في الغابرين.
إلا امرأته.
إلا عجوزا في الغابرين.
إلا عجوزا في الغابرين.
To Allah subhanahu wataala ce hakika annabi Lut yana cikin mursalai lokacin da muka tseratar da shi da shi da iyalinsa baki ɗaya, sai wata tsohuwa, ita ce matarsa kenan, ita tana cikin wanda Allah subhanahu wataala ya halakar da su. Da haka Allah subhanahu wataala ya halakar da ita. To yanzu Allah da a karatunmu na gobe za mu shiga kissar annabi Lut da yadda al'amuran suka kasance. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wannan muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Zai zama mun tsaya a aya ta 59 ke insha Allah. Saura aya 40 ko 99 aya. To, zagayen 'yan agaji da suka yi ajiya a harabar Sabana da kuma unguwar Rogo, an samu gudunmawa ta naira 15,675. Sannan wani bawan Allah ya ba da sadakar naira 10,000 zuwa ga asusun marayu, ya ce yana neman a sa shi a cikin addu'a. Wani ɗan agaji kuma ya ba da naira 20,000. Sannan a kawo abin nan ɗin bako asusun account number. Yawa, account number a Jaiz Bank, ba zo da shi ba, 000 sai mai 15, eh?
1759.
A ba a ijtihadi a harkar, ni ma zan iya da ijtihadi, na riƙe shi a kaina, amma dai sai an karanta. Yawa, 1759 516. Yawa, 000 1759 516. Shi yasa za ga hasu biyu ma ake sake maimaita shi, ba a ijtihadi a harkar account. 0001759 516, Jaiz Bank, kwamitin marayu. Allah ya sa mu dace. Kuma da Allah jama'a muna sake faɗakarwa a yi ƙoƙari a zabura wannan asusu na marayu, a yi hoɓɓasa, saboda Allah ya sani bana ana kokawa akan cewa an ɗan samu rangwamen tallafawar ba kamar bara da shekarun baya ba. Kuma tabbas mutane suna cikin damuwa da matsi na rayuwa, amma fa a abubuwa da suka shafi al'amuran yau da kullum, ni abin na kan kasa gane shi. A 'yan shekarun baya, duk inda ake sai da kaji ake gasa nama, sai ka tafi har bayan ƙarfe 10 na dare ma ka tarar da su akwai da tsire da sauransu. Amma yanzu da bayan an gama magariba da ka ɗan haura isha in ka je, sai su ce ai suna ma ƙara adadin da suke yi a da. Kaga mutane a yanzu dai ana ƙara wayewa, ana sake siyan, ana sake cin nama, ana yin abubuwa na rayuwa. To shi kuma wannan asusu ne da aka buɗe shi don wa kanmu kiyamar laili, mu ajiye wa kanmu abin da za mu karɓa a ranar gobe alkiyama, wanda kana bayarwa ya faɗa hannun Ubangiji kenan. Ubangiji kuma zai fara renansa, wanda har sai ya girmansa ya fi girman dutsen Uhudu. Ko manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa kowane ɗan adam ran alkiyama zai tashi ne ƙarƙashin inuwar sadakarsa. Abin da ka bayar iya shi zaka gani a farfajiyar tashin alkiyama ya maka inuwa. Wanda ya so ya yawaita, wanda ya so kuma ya sami inuwa kaɗan. Kuma ana cikin gararin da ana buƙatar inuwa a wannan lokacin. Kuma waɗannan 'ya'yan watakila da abin da ka bayar Allah zai cece su daga ƙangi na rayuwa, ya rage musu raɗaɗi na maraicin da suke ciki. Saboda ‘yan uwa, da Allah a yi ƙoƙari a hanzarta a ga cewa an yi wannan abin gwargwado.
Allah maɗaukakin sarki ya karɓa. Waɗanda suka bayar, Allah ya biya musu bukatunsu. Mu ma baki ɗaya Allah ya biya mana bukatunmu. Masu ba mu sallahu da kuma roƙo na mu musu addu'a, Allah ka san su, Allah ka biya musu bukatunsu. Akwai wanda suke fama da rashin lafiya, Allah ka ba su cikakkiyar lafiya ɗorarriya. Akwai wanda suke fama da garari a cikin gidajen aurensu, Allah ka san su, ka san damuwarsu, Allah ka kawo musu sauƙi. Akwai waɗanda suke fama da rashin aure, musamman mata suna fama da rashin mazaje na aure, Allah ka ba su. Allah muna roƙonka, 'ya'yanmu 'yan mata da zawarawa, Allah ka ba su mazaje na gari. Allah ka ba su mazaje masu tsoron Allah da za su iya riƙe su cikin karamci da ni'ima. Matasanmu kuma Allah ka shiryar da su, Allah ka ba su abin yi. Duka mai neman jari, Allah ya san shi, ya san abin da yake nema na jari, Allah ya bashi. Wanda ake bi bashi, Ubangiji Allah ya kaddara masa ya bashi ikon biya. Allah ka raba mu da cututtuka da nau'o'i na rashin lafiya. Masu shirin yin jarabawa kowace iri ce, Allah Ubangiji ya shiga cikin al'amarinsu ya ba su sa'a. Masu fuskantar karatu ko wani kos ko wani al'amari na rayuwa wanda yake da wahala, Allah ka iya musu. Abin da ya dame su, Allah ka maganta musu. Abin da ya fi ƙarfinsu, Allah ka sa su fi ƙarfinsa. Allah, akwai wanda suke kuka da haya da nauyin cewa kuɗin haya ya yi musu yawa, ko hayar rumfa ko hayar gida ko hayar wani abu da sai ya biya sannan ya ci gaba da mora. Allah muna roƙonka ka yaye musu. Allah ka yaye musu. Akwai wanda kuma haƙoƙinsu ne suke hannun wasu sun riƙe, Ubangiji Allah ka sa su saka musu haƙoƙinsu. Allah, duka wata buƙata da muke da ita ka santa, Ubangiji Allah ka biya mana. Allah ka haskaka zukatanmu da ilimi. Allah ka aiwatar da gaɓoɓinmu wajen aikata ayyukan da kake buƙata. Allah ka tsarkake zukatanmu ga biran fitina. Allah ka raba mu da sharrin shaitan. Allah ka yi mana katanga da shaitan. Allah ka suturta mu, ka gafarta mana kusakuranmu da zunubanmu. Allah ka yafe mana. Allah ka yafe mana. Allah ka ji kanmu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.